Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ministan sufurin jiragen sama a Najeriya ya gana da masu ruwa da tsaki a hukumar kula da sararin samaniya dangane da zanga-zanga da aka yi a birnin tarayya Abuja. Gwamnan riƙo a jihar Rivers ya halarci zaman majalisar tattalin arziki a Najeriya wanda mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jagoranta yau. 'Yan sanda a Jigawa sun kama wani matashi da ake zargi da hallaka abokiyar zaman mahaifiyarsa. Daidai lokacin da shugaban sojin ƙasa na Najeriya ya umarci jami'ansa da su kakkaɓe sabbin 'yan ta'adda da suka ɓulla a jihar Kwara. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Alhamis 26 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Afrilun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci zaman majalisar tattalin arziki a yau a Abuja. A yayin zaman da ya gudana, an hango gwamnan riƙo na jihar Rivers Vice Admiral Ibok Ete Ekwe mai ritaya. Wannan ne halartar taron na farko tun bayan da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin gwamnan riƙo a jihar ta Rivers. Haka kuma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya halarci zaman kwana guda da ya fice daga jam'iyyarsa ta PDP tare da komawa jam'iyyar APC. Sai dai an jingine batun baiwa jihohi damar ƙirƙirar 'yan sandan su, wanda baya daga cikin abin da aka tattauna a yau. Haka kuma wasu daga cikin gwamnonin jihohin Najeriya sun aike da wakilci a zaman da wato wanda mataimakansu suka halarta. Sannan zaman ya duba batun matsalar tsaro a jihohin Filato, Zamfara, Kwara da Benue. Ministan sufurin jiragen sama a Najeriya Festus Keyamo ya yi wani zama da masu ruwa da tsaki a hukumar hasashen yanayi bayan zanga-zanga da suka gudanar. An gudanar wato an gana da masu ruwa da tsakin a Abuja sakamakon zanga-zanga da suka yi wanda suke kokawa kan rashin kulawa da walwalarsu. Sannan akwai rashin aiwatar da mafi ƙarancin albashin naira 70,000 tare da buƙatar biyan su haƙƙoƙinsu. A yayin zaman, darakta a hukumar hasashen yanayi da masu ruwa da tsaki a hukumar kula da sararin samaniya da sauran masu ruwa da tsaki ne suka halarta. Sakamakon zanga-zangar dai ma'aikatan kamfanin jirgin sama na Air Peace ya dakatar da dukkanin ayyukansa a faɗin Najeriya. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin siyasa Hakim Baba Ahmed ya shawarci shugaba Bola Tinubu da ya baiwa matasa dama domin jagorantar ƙasar a kakar zaɓe ta shekarar 2027 da ke tafe. Wannan furuci na zuwa ne bayan da Baba Ahmed ya ce nan gaba kaɗan 'yan arewa za su bayyana wanda za su tsayar a matsayin wanda za su mara wa baya a babban zaɓen da ke tafe. A jawabin da ya yi kwanakin baya ya ce babu wani shugaban ƙasa da zai iya lashe zaɓe ba tare da samun goyon bayan 'yan arewacin ƙasar ba. A wata wasiƙa da Baba Ahmad ya fitar, ya shawarci shugaba Bola Tinubu da baiwa matasa dama ta yadda za su jagoranci ƙasar domin samar da ci gaba. Haka kuma ya ba shi shawara kan ya janye ƙudurinsa na neman kujerar shugaban ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa domin kafa tarihi. Idan za a iya tunawa dai, a watannin baya Baba Ahmad ya ajiye muƙamin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya bashi na mai bashi shawara kan sha'anin siyasa. Ko da dai a wancan lokaci bai bayyana dalilin ajiye muƙamin ba har zuwa wannan lokaci.
Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu. A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tuƙuru domin farfaɗo da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan ƙaranci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku. To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran ran daren kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 da kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Shugaban sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Kanal Olufemi Oluyede, ya umarci jami'ansa da su tabbatar sun kakkaɓe sabbin 'yan ta'adda da suka ɓulla a jihar Kwara. A cewarsa, Najeriya ba za ta zuba ido 'yan bindiga su ci gaba da bazuwa a ƙasar ba. Shugaban ya baiwa jami'an nasa wata guda domin ganin sun kawo ƙarshen su baki ɗaya. 'Yan bindigan sun ɓulla a ƙananan hukumomin Kaiama da Baruten na jihar Kwara. A ziyarar da shugaban ya kai jihar kuma ya sauka a barikin Sobi da ke Ilorin, babban birnin jihar, ya ce ya kai musu ziyarar ne domin ƙarfafa musu gwiwa don kawo ƙarshen ta'addanci. Ya ce masu son wato samar da ƙungiyoyi irin Boko Haram ba za su samu gurbi ba a Najeriya. Ko da cewar shugaban ya ce 'yan bindigan na da zaɓi na tsallakawa wasu ƙasashen, wanda ya ce ba damuwarsa ba ne, amma ya zama wajibi a kakkaɓe su daga Najeriya. A nan kuma rundunar 'yan sanda a birnin, wato a jihar Jigawa, sun kama wani matashi da ake zargi da hallaka abokiyar zamar mahaifiyarsa. An kama matashin ne wanda ake zargi ya yi amfani da taɓarya wajen hallaka abokiyar zaman mahaifiyarsa. Asiya Abdulsalam Musa na ɗauke da ci gaban rahoton.
Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani Bahari Sule mai shekaru 25 a duniya bisa zargin hallaka kishiyar mahaifiyarsa. An kama Bahara a ƙauyen Gunka da ke ƙaramar hukumar Jahun a jihar, wanda ake zargi da hallaka abokiyar mahaifiyar tasa. Ana zargin yana da taɓin hankali. An kama shi a yammacin jiya Laraba bayan sanar da jami'an 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawan Shisu Adam, ya ce matashin ya yi amfani da taɓarya ne wajen hallaka kishiyar mahaifiyar tasa. Baya ga Ummi Sale da ya hallaka, akwai wata yarinya Hauwa Alƙasim mai shekaru 6 wadda ya yi wa rauni. Tuni 'yan sandan a jihar suka dukufa don bincike akan lafiyar kwakwalwarsa, wanda daga nan za a ɗauki mataki na gaba. Asiya Abdulsalam Musa, labaran Matashiya.
To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran daren na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da Asiya Abdulsalam Musa, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.